Har yanzu dai muna cikin batun nan ne na rubutun insha'i, inda yau za mu yi magana a kan insha'i da ake kira muƙala. Irin wannan rubutu na insha'i rubutu ne da ya danganci ƙalailaice bayanai dangane da wani sabon al'amari da aka binciko domin ɗorawa bisa kan wani tsohon al'amari da ake sane da shi. Kenan bincike ne da ya shafi cigaban da aka samu a wani fanni na rayuwa ko kuma na wasu harkoki na daban na musamman. Kenan a nan mutum zai kawo bayanan yadda al'amarin yake a yadda aka sani, daga nan sai ya kawo dukkan ire-iren waɗannan fannoni da ya shafi wannan al'amari, sannan sai ya kawo irin nasa binciken da ya ƙaddamar wanda yake tunanin cewa ɗori ne ko kuma ƙari ne dangane da iya inda aka sani, wato ƙari ne a kan abin da aka sani a baya. Idan ma zai sauya tunanin mutane ne a gaba ɗaya dangane da wannan al'amarin, to zai kawo hujjojinsa tare da ƙwararan misalai na cewa yadda fa aka san wancan al'amari a baya, to ba haka yake ba, ga yadda yake a yanzu sakamakon wannan bincike da ya gudanar kuma yanzu ya gabatar. Haka kuma idan bayanan suna nan a kan hakan ne, amma dai ya samu wani ƙarin ilimi ɗoriya ga yadda aka sani, ƙari a kan yadda yake a da, to haka zai kawo ta yadda zai nuna cewa ga yadda abin yake a da, to amma fa yanzu sanin abin a gare shi ya wuce nan, ya kai ga akwai kaza, nau'i kaza da nau'i kaza da nau'i kaza da fasali kaza ko tsari kaza duka a ƙarƙashin wannan abun. Misali, akwai wanda ya taɓa gabatar da muƙala a jami'a, wata jami'a, a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, yake nuna cewa ya gano cewa irin Musuluncin da ake yi a Najeriya ba irinsa ne Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ba. Wani Musulunci ne na daban waɗanda Turawan mulkin mallaka suka kawo wa ‘yan Najeriya, kamar yadda suka ƙaƙaba wa ‘yan Najeriya aƙidunsu ko al'adunsu ko harshensu da manufofinsu, to haka suka tsara Musulunci suka kawo wa ‘yan Najeriya, aka ɗauka ake bi kuma ake kai har yanzu. Ya kawo hujjojinsa na nuni ga cewa wannan su ne dalilan da suka ƙarfafa mai gwiwar cewa lallai fa Musulman Najeriya ba irin Musuluncin da Manzon Allah ya yi ko ya zo da shi suke kai ba, suna kan Musulunci ne da Yahudawa ko kuma Turawan mulkin mallaka suka taho da shi kuma suka ƙaƙaba mana. To kenan a nan muƙala wata dama ce ga mai nazari ko mai bincike zai yi ko ya gudanar da bincikensa domin ƙarin haske, domin faɗaɗa tunani, faɗaɗa nazari, domin samar da wani abu daga cikin nau'in wani abun da aka san shi. Wannan shi ne muƙala. Tare da fatar za a cigaba da bibiya domin samun haske a game da abin da ake nufi da rubutun insha'i. Kafin in tafi, kada a manta cewa za a gudanar da irin wannan rubutun ne kan waɗancan ginshiƙai guda uku da muka sani na rubutun insha'i, wato gabatarwa, gangar jiki da kuma kammalawa. A nan zan dakata tare da fatan za a mana liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.